Ce tallahi, yana nufin na rantse da Allah. Yakan ce billahi, na rantse da Allah. Amma ba akan yi rantsuwa da ita, akan yi tambaya da ita. Za ka iya cewa billahi, kana nufin ka rantse da Allah. Za ka iya cewa billahi, shi ko wannan a da ɗin shi ne yake nunawa. In ka ce billahi, kamar kana nufin da Allah fa. Akwai bambanci ko a wajen faɗa. Billahi rantsuwa ce, billahi shi kuma kana nufin tambaya kake yi. To waɗannan haruffan, ko da su ko ba da su ba, a kowane yare idan mutum ya yi amfani da abin da yake nuna ya rantse da Allah, to ya kamata ya zama to abin da ya rantsuwa a kansa gaskiya ne. Rashin girmama Allah ne ka rantse da Allah ko ba kan gaskiya ba. Shi sa ba a son ma mutum ya zama to ɗabi'arsa yawan rantsuwa. Ya zo a cikin hadisai da dama na Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wasu guraren Annabi ya yi rantsuwa, a wasu guraren kuma yakan faɗa abin da zai faɗa ba tare da ya yi rantsuwa ba. Duk wanda kuka Annabi ya yi rantsuwa, abin ba ƙanƙanin abu ba ne. Za ku ga ina cewa wallazi nafsi biyadihi, wallazi nafsi biyadihi, na yi rantsuwa da ubangijin da raina take hannunsa. To duk abin da zai biyo baya za ka ga abu ne wanda yake gundume ba. Kuma ya kamata mutum ya tsaya ya nutsu, ya fahimci abin da Annabi ya rantsuwa a kansa. In abin da ya kamata a daina ne, mutum ya daina. In abin da ya kamata a aikata ne, mutum ya ƙoƙari ya aikata shi. Shine wa rabbi innahu la haqq, rantsuwa da Ubangiji na rantse da Ubangiji na, lallai lamarin da sha'anin shi ne Alqur'ani gaskiya ne. Wa ma antum bi mu'jizin, ku ba za ku iya kuɓucewa Allah ba. Ijaz shine ka biyo mutum kana neman ka kama shi, sai guje maka, saboda ya fi ka hanzari, ko kuma ya fi ka sanin hanya, ko ya fi ka sanin lunguna. To babu wata kwana da mutum zai shiga ya gudawa Allah, babu wani lungu da zai shiga ko wani saƙo a ce ya iya ɓoyewa Allah. Walau anna li kulli nafsin zalamat, da za a ce duk wata rai da ta yi zalunci, a nan zai iya ɗaukan zalunci babba shine shirka, zai iya ɗaukan zalunci ƙarami. Mutum ya je lahira da nauye-nauye na bayan Allah a wuyansa, ya je lahira akwai jinin wasu a wuyansa, akwai dukiyar wasu a wuyansa, akwai mutuncin wasu a wuyansa. Ina ɗan jin magana da tana ɗan ɗauke mai hankali. Akwai mutuncin wasu a wuyansa. Ka ci mutuncin wani, ka ci dukiyar wani, ka daki wani, ka maru wani, ka yi wa wani ƙazafi, ko ka zubar da jinin wani. Duk wanda ya je lahira da ɗaya daga cikin waɗannan kayayyakin, mafi nauyin kaya shine shirka. Duk wanda ya je da shi lahira, Allah Maɗaukakin sarki ya ce da za a ci mai irin wannan nauyin, Allah zai ba shi mafil ardi, a ce duk abin da ke cikin duniyar nan na kadara da dukiya nasa ne, laftadat bihi, da mai wannan ran zai iya ba da wannan dukiyar, zai iya ba da wannan kadarar domin ya fanshi kansa. Kuma a lahira in wani ya ɗauro ka, to ba wanda zai farce ka sai Allah. Duk mutumin da ya kamo ka ya kai ka gaban Allah ya ce ka taɓa jininsa, to kuma maganar wani ya kwance ka, to sai kuma abin da Allah ya yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ya kamata duk wanda zai je lahira ya yi ƙoƙari ya je lahira wa huwa khafiful hamli. Ka je lahira baka da kaya a kanka. Yanzu ko aikin haji aka je, a ce za a tafi Arfa, sai ka jibi kaya iya cin ƙarfin ka ce duk kana da buƙatar su, sai a gama zaman Arfa sai a kai ku Muzdalifa. In an kai ku Muzdalifa, daga sannan kun yi sallama da kowace mota, sai a ce za ka lodi wannan kayan naka ka tafi kai jifa, ko ka dawo Mina da ƙafarka, ko ka zarce maka da ƙafarka. Ya za ka ji wannan kayan? Ba zai maka daɗi ba. Duk wani kaya da mutum zai ɗauka wanda ba shi da amfani, Kuma in rasa inda zai jefar da kayan. To kamar misalin sa kenan idan mutum ya je da kayan laifi lahira, Allah ya tsare mu. Wa sarrun nadamata lamma ra'aw al'azab, sai suka sirranta nadama a cikin zuciyarsu, tunda in sun fito da ita ma ba za ta yi musu amfani ba. Wannan wa asarrun nadamata yana daga cikin alfaz da ake cewa da su abdat. Akan iya faɗatta ana nufin ma'anarta ta farko, sannan kuma ana nufin wata ma'anar daban. Israr shine ɓoye abu, amma akan ce asarra ana nufin azhara. Maimakon a ce ya ɓoye sai a ce ya bayyana. Wannan duka za ta iya ɗaukar wannan ma'anonin guda biyu, ko dai sun ɓoye nadamarsu ko kuma sun bayyanar da nadamarsu a fili lamma ra'aw al'azab, lokacin da suka ga azabar Allah. Wa qudiya bainahum bil qist, akai hukunci tsakaninsu na adalci, wa hum la yuzlamun, babu wanda za a cuta, babu wanda za a zalunta. Nan da Allah madaukakin sarki ya ce wa yastanbi'unaka a haqqun huwa qul i wa rabbi. Wajen wa rabbi ɗin nan akwai makamantanta a gurare guda biyu a cikin Alƙur'ani. Ɗaya ya zo a cikin suratul Saba, ɗaya kuma ya zo a cikin suratul Taghabun. Duka shi ma dai suna magana dai akan abin da Allah ya ba da labari zai faru ko manzon Allah ya isar da wannan saƙon, wasu ba su yadda ba. Shine faɗin Allah ta'ala, wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a. Waɗanda suka kafurta suka ce alƙiyama ba za ta zo mana ba. Qul bala, ce musu tabbas za ta zo. Wa rabbi, na rantse da ubangiji na, la ta'tiyannakum, lalle alƙiyama za ta zo muku. Wannan shine guri na farko. Guri na biyu na suratul Taghabun, za'ama alladhina kafaru an lan yub'ath. Waɗanda suka kafurta sun riya cewar ba za a taɓa tashin su ba in suka mutu. Qul, sai ne da su, bala wa rabbi, za a tashe ku, na rantse da ubangiji na, la tub'athunna, lalle za a tashe ku, thumma latunabba'unna bima amiltum, sannan sai an ba ku labarin abin da kuka aikata, wa zalika ala Allah yasir. Wannan abu ne mai sauƙi a gurin Allah. A ɗauke ran mutum sannan a dawo da shi bayan ya mutu, wannan ba wani aiki ba ne mai wahala a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce ala inna lillahi.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض. ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. هو يحيي ويميت وإليه ترجعون. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Wannan ayar Allah maɗaukin sarki a cikinta yana sanar da bayi ne cewar shi ne mamallakin sammai, mamallakin ƙasai, kuma duk abin da Allah ya yi alkawarin faruwarsa ka'inun la mahala, zai faru babu makawa. Kuma Allah shi ne ike rayawa, shi ne ike kashewa, ko zuwa gare shi za a koma, shi ne mai iko masani. Abin da ya sa aka kawo wannan, tunda ana magana ne akan in an mutu za a tashi. To akwai wanda zai yi tunanin idan ya mutu aka binne shi, ai zai zama ƙasa, zai rididdige. To ta yaya za a iya tattaro wannan ƙasar a maida ita wani abu har mutum ya dawo yadda yake? Zai iya yiwuwa ma lokacin da mutum ya mutu ya zama gaba-gaba ne, yanki yanki, wani ɓangaren sa ina can, wani ɓangaren sa ina can. To ya za a iya dawo da shi?
To da ire-iren wannan ayar da kuma ayar da ta zo wacce take bayani na kissar Annabi Ibrahim lokacin da ya ce da Ubangiji mai girma da ɗaukaka, "Rabbi arini kaifa tuhyil mauta", nuna min yadda in mutum ya tashi ya mutu yadda kake tayar da shi. Allah ya ce, "Qala awalam tu'min", baka yadda ba ne? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Nayi wannan tambayar ne domin ƙara samun yaƙini. Amma Annabi Ibrahim ya yadda da cewa Allah shi yake kashewa, shi yake rayawa. Kuma duk inda mutum ya mutu, a kowace irin mutuwa ne, Allah yana da ikon zai iya tattaro da shi da kuma dawo da shi yadda. Kuma wannan ya faru a wurare da yawa. Kun ga yadda Allah Annabi Allah madaukakin sarki yawa Annabi Ibrahim umarni, ya ce fa khudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayk. Aka ce samu tsuntsaye guda huɗu, duk tsuntsayen aka ce ya yanyanka su, kuma in ya yanyanka su ya kirɓe su. Kun ga ai sun haɗe. In ya kirɓe su sannan ya mai da su turi huɗu, ya ɗora turi ɗaya a can, ya ɗora turi ɗaya a nan, ya ɗora turi ɗaya a nan, ɗaya a nan. Allah ce sun mad'uhunna, ka ce ku tsuntsaye ku taso. Haka aka ce masa. Annabi Ibrahim ya yi wannan kawai sai ya ga wannan naman sai ya taho ya haɗu da nan, wannan ya tashi ya koma can, nan da nan, kamar irin yadda kuke gani a shirin fim. Yanzu yanzu nan sai a nuna maka kwamfuta ta tsara maka yadda za a yi, babu gini, yanzu an yi gini har ya miƙe. Kun ga ɗan adam ya yi wata dabara wacce ake gani, ballantana kuma ubangijin ɗan adam. Kuma samar da abu ya fi wahala fiye da maimaita shi. Yanzu aka ce a rushe masallacin nan, iya mu da muke cikin masallacin nan kowa aka bashi abun rushewa, ai ba za mu ji ba, ba za mu rushe shi. To duk taron mu nan aka tara mu aka ce mu gina, sai mu tsuru tsuru. Saboda akwai abubuwan da ake buƙata na ilimin gini wanda ba mu da shi. Akwai dabaru da ake buƙata na yadda za a yi ginin ya kuma zauna, amma ba mu da shi. Wataƙila in aka kawo mutum ɗaya, aka kawo mutum 12 ba mu ba, sai su iya ginin cikin sauƙi wanda ba za mu yi ba, in mun gina sai ya rikito. Bari in ba ku wani misali tunda kuna wannan kasuwar. Wanda bai saba sauke kaya mai nauyi akan tirela ba, sai aka tara mu ire-iren mu da yawa, sai aka ce mana wata tirela ta zo, duk siga ne a kanta ko fulawa ce a kanta, sai a tare iri na iri na cikin tirela, sai a ce kowa za a bashi 500,000 mu sauke wannan fulawar ko mu sauke wannan shinkafa. Ko za mu sauke tunda muna son kuɗin, za mu sha wahala kuma za mu jima. Amma wanda ya saba fa, kamar kifta da bismillah sai a neme ta a gaba. Allah maɗaukin sarki ya bashi wannan ilimin, sannan kuma ya bashi wannan damar. Wanda kai ga kanan watakila ka fi shi girma, ka fi shi cika ido, amma abin da zai ba za ka iya ba. In kuma an baka an ce za ka yi abin, za ka sha wahala. Kuma wannan yana daga cikin fiƙihun rayuwa. Aka ce Allah maɗaukin sarki haka ya halicci mutane, ya raba kowa aiki. Ba zan iya aikin ka ba, ba za ka iya nawa ba. Kana da buƙata ta, ina da buƙatar ka. To ka haƙura ka amfana da ni, ni ma na amfana da kai. Kakkai mun mugunta kan ne maka mugunta, kakka cuce ni kan na cuce ka, sai kowa ya zauna lafiya. To haka Allah maɗaukin sarki ya sa wannan tsuntsaye ga baki ɗaya suka haɗu suka koma inda suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin mutumin da ya mutu yana aikin tsiya, bai taɓa abin kirki ba. Yau ‘ya'yansa wasiya, ya ce in ya mutu ga yadda yake so a yi masa, a ƙone shi, a mayar da shi toka, sannan a raba tokan gida biyu, wata watsa ta a cikin ruwa, wata kuma a sheƙa ta iska ta tafi da ita. Yana gama yin wannan, bayan yayi ‘ya'yansa sun wannan wasiyar, sai Allah ya tattara shi, ya dawo, ya ce ya tashi. Sai ce me yasa kai haka? Yace ina jin tsoron gamuwa da kai. Yace saboda me? Yace saboda ban yi aikin da zan iya zuwa gaban ka ba. Wannan shi yasa sai Allah ya ce to shikenan, an yafe masa. To kuma wannan zai nuna mana duk mutumin da yake yana da tsoron Allah, yana jin tsoron Allah, ya san Allah shine mahaliccinsa, kuma ya bashi umarni, ya san yayi wasu kurakurai, kuma ina ɗarɗarɗin gamuwa da Allah. To in ya gamu da Allah, Allah zai masa gafara. Abinda ba a so mutum ya zama to ɗan ganganci, ya dinga cewa sha giya ba komai, Ai sata ba komai, a kashe rai ba komai, ci ba komai, daga Kano sai Kaduna ba matsala. Kenan ma bai da cewa in an mutu za a tashi ba. To irin waɗannan su ne Allah maɗaukakin sarki baya yi wa afuwa, kuma su ne waɗanda Allah baya ƙyale su. Shi sa nan ya ce ala inna lillahi ma fi samawati wal ard. Ku saurara ku ji. Kamar a Hausa in aka ce ala, tana nufin jawo hankali da kuma jawo tunani da faɗakarwa. Kamar ka ce to jama'a wa ishuru, ga bayani nan zai zo. To Allah shine ya ba da wannan umarni, ya ce ala wa isi ayi kurum a saurari abin da Allah zai faɗa. Inna lillahi ma fi samawati wal ard. Inda wanda yake kokonto ko yake shakka, to Rabbul Izzati wal Jalal ya ce duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai na Allah ne, mulkan wa khalqan. Shi ya halicce su, sannan kuma mallakinsa ne, shi yake da iko yayi yadda yake so da shi. To kenan tunda abin da ke cikin sammai da ƙasai duka na Allah ne, to Allah da ya kawo abin da ke cikin sama da ƙasa ya samar da shi, sai ya ce zan tafiyar da shi kuma zan dawo da shi. To menene abin wahala? Ala inna wa'adallahi haqq. A saurara a ji, lalle alƙawarin Allah gaskiya ne, walakin aktharuhum la ya'lamun. Sai dai da yawa daga cikin su ko mafi yawan su ba su yadda haka ba, ba su sani ba. In kuma sun sani sun ki sani. Kuma akwai lokacin da zaka ga wani abu gashi ilimi ne an gaya maka, amma sai ka ji zuciyarka bata kwanta da shi ba, saboda Allah madaukakin sarki bai maka tawfiki ba, bai maka muwafaka ba. Huwa yuhyi wa yumiit. Allah shine yake rayawa kuma shine yake matarwa, wa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi za ku koma. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum. Wa'azi da gargaɗi ya zo muku daga Ubangijinku, wa shifa'un lima fi sudur. Sannan waraka daga wajen Ubangijinku daga abin da ke cikin kiraza ta zo muku, wa hudan, shiriya ta zo muku, wa rahma, rahama ta zo muku. Amma waɗannan abubuwan da aka lissafa guda huɗu, mau'iza, shifa, hudan, rahama, Allah ya ce lil mu'minin, ga wanda suke imani. Wato abin da ake nufi da wannan ayar, Allah madaukakin sarki yana gaya mana ne wannan ina daga cikin abin da ake cewa da shi al-imtinan ko ti'dadun ni'am. Allah yana gaya mana, na yi muku kaza, na yi muku kaza, na yi muku kaza. Daga cikin abubuwan da na yi muku, na samar da ku, kuma na sama muku abin da rayuwarku za ta tsaya da shi. Bayan ne muku wannan, sai kuma na saukan muku da abin da zai zama muku gargaɗi. Turo manzo, sannan na bashi littafi. A cikin wannan littafin akwai wa'azi, akwai tunatarwa, sannan akwai waraka. Duk wani abu wanda yake na inda inda da kokwanto da rashin tabbas wanda yake cikin zukata, to maganin sa yana cikin Alƙur'ani. Wanda duk ya karanta Alƙur'ani ya fahimta, ko aka karanta masa aka fahimtar da shi, to babu wani abu da zai saura a cikin zuciyarsa na shakka da kokwanto. Wa hudan, sannan Alƙur'anin nan shiriya ne. Wa rahama, rahama ne. Allah maɗaukin sarki ya sauko da Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan Alƙur'ani. Al-mau'iza, abinda ake nufi az-zawajir, abubuwan da za su ce a kullunka kiyayi kaza, kar ka yi kaza, su ake cewa da su az-zawajir. Shi kuma shifa waraka ne daga ashuba, duk wata shuba wacce za ta zo ta tsaya maka a rai da kuma kokonto, sannan kuma da wanke duk wata dauɗa wacce take cikin zuciya, a cire maka munafunci, a cire maka kokonto, a cire maka mugunta, a cire maka hassada, a cire maka baƙin ciki, a cire maka ƙyashi. Alƙur'ani duka wannan ina daga cikin ayyukan da yake yi. Sannan shiriya, mutum yana cikin duhu na jahilci ya koma cikin haske na shiriya. Sannan duk abin da Allah maɗaukin sarki ya kawo, wai ce da kai wannan halal ne, wannan haram ne, wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne, Rahama ce daga Allah. Allah yana da ikon ya shiru bai ce da kowa komai ba, kuma ya hukunta ka. Kawai a kawo ka duniya a sake ka, ko kai shirka ko kai tauhidi, kuma ka je lahira a kama ka yi maka hukunci. Amma Allah maɗaukakin sarki bai yi haka ba, sai saukar da littafi, ya turo da kuma wanda zai bayanin littafin. Tunda ai an aiko da littafi aka ce kowa ya gane da kansa, wani zai gane, wani ba zai gane ba, wani yana dogon fahimta, wani yana da gajeriyar fahimta, wani ma da ƙiƙi ne ba abin da zai fahimta. Amma sai aka aiko da wanda zai yi bayani. Kuma wannan zai nuna mana a babin ilimi mutum baya mai da kansa malami sai ya zauna gaban malami, ya yi karatu gaban malami, sannan malami shi yake naɗa malami. Kun gane wannan fiƙo? Saboda yawa yanzu mu ne muke naɗa malamai. Kan ka ji mutum ya iya surutu sai ka ce akwai karatu. Wani ma kwatance iya sai ka ce akwai karatu. Wani kuma jahilci ma yake yi amma sai ka ce akwai karatu. To ba ka iya gane wannan malami ne wannan ba malami ba ne sai idan ka yi karatu ko kuma ka zauna wajen wanda suka yi karatu, su ne za su gaya maka wannan ilimi ne, wannan ba ilimi ba ne. Amma akwai wanda ba shi da wannan bakan cewa baya iya bambancewa, komai a gurinsa ilimi ne. Ba duk abin da ake ji ba yake zama ilimi, ba duk abin da ake faɗa ne yake zama daidai ba. Wani zai zama daidai, wani ba zai zama daidai ba. Shi sa aka ce da mu ko ka zama malami, ko ka zama mai neman ilimi, ko kuma ka zauna tare da malamai ko masu neman ilimi. Duk lokacin da aka samu ɗan kuskure ko aka samu tuntube, to sai su tunasar da kai, sai kuma su gane da kai. To Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa wannan alƙur'anin ya siffantu da siffa guda huɗu: wa'azi, magani, shiriya, rahama. Qul, ce ne musu, bi fadlillahi wa bi rahmatihi, da falala Allah ne da rahamarsa, fa bi dhalika falyafrahu. Su ne ya kamata ku yi farin ciki, ku yi murna da su. Fa bi dhalika falyafrahu, wato duk wani musulmi yayi murna da falalar da Allah ya bashi, yayi murna da rahamar da Allah ya yi masa. Huwa khairun mimma yajma'un, wannan shine mafi alheri fiye da abin da suke tattarawa. Akwai kira'ar fa bi dhalika faltafrahu huwa khairun mimma tajma'un, wato ku yi farin ciki da falalar Allah da rahamarsa, shine mafi alheri daga abin da kuke tattarawa na abin duniya. Wannan ayar an yi wa ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya akan abin da take nufi, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Mecece falalar Allah ko mecece rahamarsa? An fassara fadlullah da Qur'ani. Alqur'ani huwa fadlullah, shine falalar Ubangiji. Rahmatuhu ja'aluhu li ahli al-iman min ahli al-Qur'an. Da Allah ya maida al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka zama su ne ahli al-Qur'an, wannan rahama ce ta Ubangiji. Idan Allah bai zaɓe ka ba, ba ta yadda za ka zama ɗaya daga cikin ahlul Qur'ani. Aka ce rahamar Allah al-Qur'ani, rahamar falalar Allah ita ce al-Qur'ani. Rahamar Ubangiji shine kasancewarka ma'abocin al-Qur'ani. Allah ya baka tare da al-Qur'ani, kana karanta al-Qur'ani, kana neman fassara al-Qur'ani, kana aiki da al-Qur'ani. To wannan ka fada cikin waɗanda Allah yi wa rahama. Amma ko waɗanda suke fahimtar fadlullahi da Allah ya faɗa a nan ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, wasu sun fahimci falalar Allah da rahamarsa shine Allah ya baka kuɗi. Su sun ce wannan shine, in dai Allah ya baka wannan ya game maka komai. Amma ko ba haka ba ne. Domin sayyidina Umar radiyallahu anhu yana khalifa, an kawo dukiya daga ƙasashe, an kawo su hedikwata ta musulunci. Sai na Umar ya tafi yana ran gadi yana zazzagawa, wannan tarin raƙuma ne, garke ne na raƙuma, wannan garken shanu ne, wannan garken tumaki na awaki, wannan kuma tari ne na kayan sawa, wannan tari ne na kayan abinci, wannan kuma ruwan kuɗi ne, wanda duka za a kasafta musulmi. Sai na Umar yana zaga ina cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
To wanda yake raka shi sai yake cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Yace rufe mana baki, ayar ba haka take nufi. Shi yana ganin an samu kuɗi, yana cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu, ya kamata musulmi yayi murna, an samu alheri, kayan aiki sun zo. Sai ce to ba haka ake nufi ba. Falala Allah alqur'ani, rahamar Ubangiji Allah ya baka tare da alqur'ani. Saboda haka wasu kuma sun fassara falala Allah, suka fassara cewa abin da ake nufi alqur'ani, wa bi rahmati suka ce manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kuma nan abin da za mu ɗauka na ka'ida, idan aya ta alqur'ani annabi ba a samu wata fassarar ayar daga gurinsa ba, ba a samu wata fassara daga gurin sahabbansa ba, sai zamanto za ta iya ɗaukar fassara fiye da ɗaya, ko da ya kai fassara biyu, uku, huɗu. To aka ce in dai fassarar ba za ta ci karo da wata ma'anar ba, to za a iya ɗaukan wannan fassara a kanta. So da aka kun ga fassarar da Sayyidina Umar ya gyarawa wannan sahabin ko wannan wanda suke tare da shi. In mutum ya ɗauki falala Allah da rahamarsa, ina nufin Allah ya baka rufin asiri na duniya, zai iya shiga. Amma kada ka ɗauka cewar falala Allah da rahamarsa ta taƙaita ne akan abin duniya. Abu na farko da ya kamata ya shiga cikin falala Allah da rahamarsa shine abin da yake da alaƙa da addinin Allah. Qur'ani, shiriya, istiqama da Allah zai yi wa bawa daga cikin bayansa da sun shiga cikin wannan. Sannan in muka fassara falala Allah da Alƙur'ani, muka fassara cikin wanda Allah ya turo suka zama rahama, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam an fassara shi da an fassara wannan aya cewa ana nufin manzon Allah, duk tayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahama. A wannan masallacin muke karanta littafin Allah. Ta wace hanya muka samu littafin? Ta hanyar Annabi. Shi aka saukarwa, ya karantar da sahabbansa, suka karantar da almajiransu, waɗancan su ma suka karantar da almajiransu, abin yake ta gangarwa har muka same shi. Sallah da muke yi, azumi da muke yi, duk wata ibada da muke yi, mun same ta ne ta hanyar wa? Ta hanyar manzon Allah. Kuma wannan zai ba mu wata ka'ida: duk wata ibada da duk wani aiki da za ka yi, in dai so kake Allah ya baka lada, to ya kamata ka tsaya ka tabbatar da cewa daga wajen Allah yake ko daga wajen Annabi. Wani baya iya cewa aiki kaza za a iya samun lada an yi shi, ko aiki kaza ba za a iya samun lada in an yi shi ba, in dai ba nasi ba ne ya nuna. Saboda haka duk al'amari na bin Allah ya kamata a takaita shi, a jiyo shi daga Allah ko a jiyo shi daga manzon Allah. Za a jiyo shi daga Allah idan yana cikin littafi Allah, za a jiyo shi daga manzon Allah idan yana cikin hadisan manzon Allah waɗanda suka inganta. Yanzu jiya an yaɗa wani abu a kafafen sadarwa, ko mutane sun ta tuttura shi, to saƙo ne ya zo daga Maka. Wannan saƙo ne ya zo daga Maka, ya faɗi wani abu da za ka yi nan take Allah zai maka da abin da kake so. Sannan ka yi ƙoƙarin ka tura wa mutane da yawa, in baka tura musu ba wata musifa za ta faɗa kanka. Wanda aka wanda aka turowa, wanda ya turo min sai nake cewa da shi, a'a, to yanzu kawai dan wani ya turo da wani sako daga Maka sai ya zama addini? Na ce ai addini ba haka yake ba. Sai ya rubuto min ya ce to me kuskuren? Na ce kuskuren da kace ya zo daga Maka, duk wani abu da ya zo daga Maka sai mu karɓe shi? Duk wani abu da ya zo daga Madina, ai kun ga Annabi yana can Maka, kuma Ka'aba tana nan ana tawafi, to duk abin da ya zo daga Maka ko Madina sai mu karɓe shi? Ana karɓa abin da izo daga Maka ne idan bai ci karo da abin da yake cikin littafin Allah ba ko yake cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ko daga ina izo, inda ya saba waɗancan abubuwan, me za a yi da shi? Duk abin da bai zamanto addini a wancan lokacin ba, a yanzu ba zai zama addini ba. Duk abin da bai zamanto daidai a wancan lokacin ba, zai taɓa zama daidai a wannan lokacin ba, in dai addini ne. Sai dai ko ba addini ba ne, yanzu ka gaya min irin abincin da kake so ka yi buɗe baki da shi. Kaga babu wani nasi wanda yazo ya ce sai ka ci kaza ko ka ci kaza. Ya dai faɗi falala, ya kuma ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi buɗe baki da dabino, in ba ku samu dabino ba ku kurɓi ruwa. To sai ni na ce ina son na dinga buɗe baki da kunu ko da koko. Na yi laifi? Na saba Allah ko na saba manzon Allah? Ban saba ba. Amma idan na fara yin buɗe baki da dabino, zan samu lada idan na yi da niyyar koyi da Annabi. Shikenan. Haka na abin da ya shafi sutura, ba wani wanda zai ɗora min ya ce shikenan Laraba dogon riga suke sa, ni ma sai na sa dogon riga. Ba sharadi ba ne. In na ga dama in sa doguwa, in na ga dama in sa babbar riga, in na ga dama in sa hula, in na ga dama in sa dara, in na ga dama in sa dankwara, in na ga dama in naɗa rawani. Kaga duk wannan ba wata matsala a ciki. Amma duk wani abu wanda kake son a baka lada, to ya kamata kai la'akari da abin da ya zo daga Annabi. Shi sa mafi yawancin ma bid'a tana shiga cikin adadi ne da kaifiya. Yaya za a yi abu, ko guda nawa za a yi, a nan gurin yawanci ake samun bid'a, ko kuma a ce yaushe za a yi shi. Duk abin da ya zama to Annabi ya faɗi sanda za a yi, ya faɗi yadda za a yi, ya faɗi adadin da za a yi, ba za ka ƙara ba. Tasbihi nawa ake yi bayan an yi sallama daga sallah? Subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar, nawa ake yi? 33 uku. To kai sai ka ce bari ka dinga yin 150 50. Kaga baka yi ba fa. Ka ce subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar, kowanne ka yi 50 50, baka yi ba. Saboda wanda izo da yadda za a yi din ba haka ice a yi ba. Amma ba a bayan sallah ba ne, haka kawai ka zauna ka dinga subhanallah, subhanallah, kai miliyan 1 ba. Alhamdulillah, alhamdulillah, yi miliyan 1. Allahu akbar, Allahu akbar, yi miliyan 1, ba komai. Amma a nan gurin ba za ka iya yin naka ba, sai dai kai irin na Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yanzu mu ce to shikenan, tunda a masallaci ne dukkaninmu muna nan, bari in ce assalamu alaikum daga sallah, sai in juyo in kalle ku in ce astaghfirullah, ku ce astaghfirullah, astaghfirullah, ku ce astaghfirullah, astaghfirullah, ku ce astaghfirullah. Me laifin istighfari? Ba laifi. Me yasa ya zama laifi a nan? Saboda Annabi ba haka ya ce ayi. In nace ku ce Allahu akbar, kuka faɗi 33, ku ce alhamdulillah 33, ku ce subhanallah 33, ba mu yi ba fa. Mun je lahira Allah ko kallon mu ba zai yi. Shi sa wani daga cikin sahabbai ya bar Madina ya tafi wani birni. Kawai sai ya ga masallaci an idar da sallah, liman ana idar da sallah wani ya miƙe ya ce ku ce subhanallah, suka ce subhanallah, ku ce alhamdulillah, sai kai 33. Bayan an gama ya tashi a cikin masallacin ya ce ko kun zo da sabon abu na zalunci, ko kuma kun fi Annabi sallallahu alaihi wasallam ilimi. Wanda ne ba laifi ba daga cikin wannan? Duka laifi ne. To iya inda aka tsaye da kai nan zaka tsaya. Shine waya kifa inda amrihi wa nahyihi, wanda ke cikin Ahlari. Tsaya inda aka tsaye da kai, ka tsaya inda aka baka umarni, kar ka ƙara, kar ka rage. Shine Allah madaukakin sarki a nan ya gaya mana, ya ce to mai farin ciki, mai murna da falala Allah, ita ce Alƙur'ani, mai murna da falala da rahmar Allah, wanda yake shine mu zama daga cikin mabiya Alƙur'ani, ko kuma ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Allah ya ce qul ara'aytum.
قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا، فجعلتم منه حراما وحلالا، قل آه الله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Qul, shene da su, ara'aytum, ku bani labari, ma anzalallahu lakum min rizqin, Wannan abin da Allah ya saukar muku na daga arziki, wayan ku ne ko dabarar ku ce? Duk irin abin da Allah ya muku na ni'imomi ba wayan ku ba ne, ba kuma dabarar ku bace. Faja'altum minhu haraman wa halala. Amma duk da haka sai kuka yi wani ɗanyen aiki wanda ba sa ba, kuka ware, kuka sanya wani kuka ce halal ne, kuka ce kuma wani haram ne. Kul, ce ne da su, Allahu azina lakum, Allah ne muku izini ya ce ku haramta ko ku halatta, ku ware ku ce wancan halal ne, wannan kuma haram ne? Am ala Allah taftaru, ko Allah kuke kirkira wa ƙarya kuke danganta masa? Wa ma dhannu alladhina yaftaruna ala Allah al-kadhiba yawm al-qiyamah. Menene zaton waɗanda suke yi wa Allah ƙarya sannan su danganta ta zuwa gare shi in alƙiyama ta tsaya? Wanda irin gabo suke so su yi da Allah? Inna Allah lahu fadlin ala nas. Hakika Allah mai ma'abocin falala ne ga mutane, walakin da aktharahum la yashkurun, sai dai mafi yawancin su ba sa godewa ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ayar tana magana ne akan mutum da ra'ayinsa da tunaninsa ya shar'anta abin da Allah bai shar'anta ba. Ya ce abu kaza haram ne, ko ya ce abu kaza halal ne, ko abu kaza ina da kyau, ko abu kaza ba shi da kyau. Mutum ya ce halal haram, daidai ba daidai ba, ba shi da iko sai idan Allah ya ce wannan abun ba daidai ba ne, ko annabi ya ce wannan abun ba daidai ba ne. Yanzu kowa ya san ƙarya ai ba daidai ba ce. Tun kafin zuwan musulunci ma an san ƙarya ba daidai ba ce. Musulunci sai zo yi tafi ya ce ƙarya ba ta da kyau. Idan da za a ce gaskiya kowa ya san abu ne mai kyau, sai musulunci ya zo ya tabbatar da gaskiya. Da za a ce akwai wani abu wanda kai a gurinka abu ne mara kyau, sai musulunci ya ce mai kyau ne. Kana da zafi? Ba ka da zafi. Shirka da Allah, bautan gumaka, ai wanda suke yi gani suke abu ne mai kyau, amma Allah sai zo ya ce wannan abun babu kyau, a daina. Baka da yadda za ka yi. Giya ma shanta ake kamar kunu, Allah ya zo ya ce a daina, haka kuma aka haƙura aka daina. To ba a san mutum ya halatta abin da Allah ba shi ya halatta ba, ko ya haramta abin da Allah ba shi ne ya haramta ba. Kuma ana son idan Allah ya maka falala, to wannan falalar yana son ya gani. Duk abin da Allah ya maka ni'ima ana son ka nuna, amma kar ka sa girman kai, kada ka sa wulaƙanta mutane, to zata mutane. Duk da akwai ni'imomin da ake son kar ka fito da su gabaki ɗaya. In ka fito da su gabaki ɗaya, akwai ido, akwai baki, sai ya cutar da ita. Shi sa za ku ga a musulunci mutum yakan zama tsaka-tsaki, kar ka kure a daka, kar ka koma can baya. So da ka kure a daka gabaki ɗaya, kowa kuma ya zamanto ba shi da irin naka, sai idan kowa ya dawo kanka. Akwai wanda idansa akwai guba a ciki, akwai wanda bakinsa akwai guba a ciki, sai ya cutar da kai. To akwai ni'imar da ake bayyana, akwai ni'imar da ake ɓoyewa. Amma dai duk inda Allah ya maka ni'ima, zaka iya kula da gidanka, zaka iya taimakon iyalinka, ka faranta musu, ka yalwata musu, to ka yi. In baka yi ba, aka ce baka gode wa ni'imar Allah ba. Kamar yadda wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zo gurin annabi sai yake cewa, sanda ya zo annabi sai ya gan shi kicin kicin, ya gan shi dukun dukun, kayansa duk sun mutu. Sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, hallaka ma, kana da dukiya ne? Sai ce ƙwarai ba, akwai kuɗi. Sai ce a cikin dukiyar da kake da ita, wace kala nawa ce? Tunda ai dukiya suna ta tara. Akwai wanda dukiyarsa motoci ne, an zuba su a titi suna ta kawo balance, ko akwai wanda dukiyarsa gidaje ne, ana ta karɓa kuɗin haya. Akwai wanda dukiyarsa filaye ne, an kasa a kasuwa ana ta siya ana siyarwa. Haka ne. Akwai wanda dukiyarsa shaguna ne, suna nan da yawa, an makare su da kaya, ko ce ana ta hada hada. Akwai wanda za ga Allah ya haɗa masa duka, akwai kuɗi ruwansu, akwai kadara, akwai komai, duk Allah ya bashi. To sai wannan sahabin annabi ya ce da shi, kana da kuɗi? Ya ce akwai. Ya ce wani iri? Sai ya ce duk wani nau'i na dukiya da ka sani a wannan zamanin Allah ya bani. Ya ce akwai raƙuma, akwai shanu, akwai awaki, akwai bayi, akwai kadara, akwai kaza. Sai annabi ya ce to Allah in ya baka dukiya ko yi maka ni'ima, yana son ya ga alamar ni'imar tasa a jikinka.
Sai ce wannan dabbobin da kace kana da su suna ƙaruwa? Ce ƙwarai ko suna ƙaruwa. Sai ce to in wata aska kake da ita wacce ta sa kake aske su, aska Allah ta fi taka kaifi, amma sai Allah ya ƙyale maka su bai aske su ba. In wani abu kake da shi wanda kake barbaɗa musu su ci su mutu, to in na Allah ne barbaɗa in ta zo sai ta fita ka. Amma Allah sai ban maka duke ka tana ta karuwa, tana ta karuwa, tana ta karuwa, amma ba kyautata wa iyayenka ba, kyautata wa kanka. Wannan malamai sun ce ana kawo shi ne domin a nuna mana inda Allah ya ce inna Allah lahu fadlin ala nas. Allah ba mutum falala ne ga mutane, sai dai mafi yawancin mutane ba sa godewa. Shine ƙarshen ayar. Allah ya yi maka ni'ima, godiyar ni'imar ka ci ka sha ka ci alhamdulillah. Amma Allah ya baka sai ka ɓoye, ka taskance, kana yi wa mutane, kana yi wa kanka mammako, kana yi wa ‘'yan uwanka da maƙotanka da aminai duka ne musu mammako. Wannan mutumin zai zama daga cikin mutanen da ba su gode wa Allah ba kamar yadda ya kamata su gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan maganar falalar Allah ɗin da aka faɗa, ranar alkiyama aka ce akwai mutanen da za a zo da su saboda matsayin su a gurin Allah. Su ake cewa da su ahlul wilayatillah, waɗanda ake cewa da su awliya'ullah. Kusa akwai waliyai, kamar yadda za mu gani ayar da ta zo a nan gaba, su wane ne waliyan ko mece ce su fasu. To za a zo da mutane kashi uku ranar alkiyama, kuma kowanne daga cikin kashi uku nan za a tambaye shi irin neman da Allah yi masa da kuma abin da yi, za kuma a gaya masa matsayinsa. Za mu tsaya nan sai in Allah ya kai mu gobe, sai mu kawo wannan mutane guda uku da kuma irin abin da Allah maɗaukakin sarki zai musu a ranar kiyama. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.